Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 56. Baba Lami ta ce, "Shi kenan, Allah ya kiyaye jami'a." Ruki ta amsa da amin, sannan ta nufi inda ta yi fakin motarta. Tana duba lokaci, ta ga lokaci har ya ja, domin ta makara sosai. Take ta zaro ido waje gani yadda lokaci ya ja. Ta saki ajiyar zuciya sannan ta fara ƙoƙarin tayar da motarta. Bayan ta fita daga cikin asibitin, hanya ta dinga jin waya tana ringing. Ko da ta duba sai ta ga Arab ne. Tsintar kanta ta yi da kasa daga kiran nasa har sai da ta isa ofis. A ɓangaren AA Arab kuwa, yau da zumuɗin sai shiga ofis saboda zai ga Rukayya. Amma kuma ba za ka taɓa ganewa ko a fuskarsa ba, bare kuma yanayinsa, saboda yadda fuskarsa take a kame. Da wuri ma yau ya shiga ofis ɗin saboda kawai yana so ya ganta. Sai dai Ruki bata zo ba har lokacin. Gashi lokacin ma da take zuwa ɗin har ya wuce bata zo ba. Hakan ya sa ya ƙoƙarin kiranta, domin ya tabbata kaɗan daga cikin aikinta ta ki zuwa ofis ɗin. Hakan ya sa ya kira ta, sai da ta gama ringing bata ɗaga ba. Sai da ya yi mata miss call biyu duk bata ɗaga ba. Take ya fara tunanin kila fa ba za ta zo ofis ɗin ba. Ya sauke ajiyar zuciya ya fara safa da Marwa a cikin ofis ɗin nasa. Da ya gaji kuma ya zauna akan kujerar da ke gaban tabul ɗin nasa, ya dafe kansa yana jin wani iri a jikinsa. Yana wannan tunani ya ji kamar ƙara buɗe ƙofar falon. Ya tsaya ya kasa kunne ya ji ko wanne zai shigo ofis ɗin nasa. Sai da jin ba a shigo ba, sannan kuma ba a fita ba, take ya gane cewa Rukayya ce ta zo. Sai ya ji abin da ya tokare masa ƙirji yana narkewa a hankali. Ya sauke ajiyar zuciyar salama tare da limshe idonsa ya buɗe su lokaci ɗaya. Kafin ya buɗe laptop ɗin shi ya fara aiki. Ruki kuwa gaba ɗaya jiki a sanye ta shigo cikin ofis ɗin. Kai tun da ta shigo cikin headquarter ɗin ma, ta fara jin faɗuwar gaban nata na ƙara tsananta. Sai da ta haɗu da DCP ma kafin ta ƙaraso cikin ofis ɗin. Ya dinga kiran sunanta, ita da ta banza ta ƙyale shi har ya biyo bayanta. Ganin ina ta shiga ya sa ya juya ya rabu da ita. Ta zauna kan kujerarta tana ajiye handbag ɗin ta gefe. Sannan ta zauna ta jawo file da ta ajiye tun jiya. Ba ta yi aikinsa ba, ta buɗe laptop ɗin ta fara aiki. Gefe ɗaya kuma tana fargaba ya za su kwashe da yayi ya a ofis ɗin nan. Gefe ɗaya kuma tana ganin bata kyauta ba da bata je ta gaida shi ba. Sai da Allah ya gani ba za ta iya zuwa ba. Haka suka yi wannan zama har lokacin sallah yayi. Babu wanda ya zo wajen wani. Ruki ta ja waya ta gani lokacin sallah azhar yayi. Yasa ta matsa da laptop ɗin gaban ta gefe. Sannan ta sauke numfashi. Ta yi baya ta jingina da kanta a jikin kujerar. Tana zaune ta ji ya buɗe ƙofar ofis ɗin nasa. Take Ruki ta ji wani mugun faɗuwar gaba. Ta juyo da fuskar ta gefe tana rufe idanuwanta. Bayan AA Arab ya fito ya tsaya yana kallon ta da mamaki. Gani yadda ta juya masa ƙeya. Kawai sai ya tsinci kansa da ƙarasa kusa da ita. Sannan a hankali ta ji ƙamshin turaren sa na ƙara kusanto ta. Take ta ƙara rintsi idanuwanta ta ki buɗewa har ya tsaya akan nata. Ido ya zuba mata yana kallon zarazaran eyelash ɗinta. Yana jin yana ƙara macewa a duniyar santa ko ƙifta baya yi. Ita dai Ruki ta ki buɗe idanuwanta domin ta san shine a kanta. Kawai sai jin muryar ta tsakiyar kanta yana cewa cikin deep voice ɗinsa, "Yau kuma me nayi da ba a zo an gaishe ni ba?" Ya ƙarasa faɗa kamar mai raɗa. "Ya Allah." Haka Ruki ta ambata a ranta tana ƙara juyar da fuskar ta gefe tare da rufewa da tafukan hannayenta. AA Arab ya saki wani muskilin murmushi kafin ya ce cikin deep voice ɗinsa, "Say something, my finance." Ruki ta buɗe idanuwanta kaɗan tana kallon sa ta tsakanin yatsunta. Ya wani kashe mata ido ɗaya yana murmushi. Ruki ta ce cikin shagwaɓa, "Sir, dan Allah ka bari." Ta faɗa tana tura baki. Ya duka da kansa ƙasa ƙasa ya ce, "Ki shirya bani amsa ta da kika ce yau zaki bani." Ya faɗa yana ƙara narke mata. Ta zaro ido waje kafin ta mayar ce ta ce, "Ni fa da wasa nake maka." Shi ma zaro idon yayi sai kuma ya ƙara duko da kansa daidai fuskarta, wacce take a rufe da tafukan hannayenta. Gani abin da ya sa Ruki ta saurin juyar da kanta gefe. AA Arab ya ce, "Amma kin san ke ma ba zan iya haƙura ba ko? Dole sai kin bani amsa ta." "Sir, dan Allah ka tafi, kuma lokacin sallah dai na wucewa." Ta faɗa har lokacin kanta yana gefe. "Ba za ni ko ina ba har sai kin ce zaki faɗa mu." Ta je ta kalle shi ta ce, "Sir, dan Allah ka yi haƙuri." Ya ƙwara mata ido da limsassun idanuwan sai na kallon ta kafin ya ce, "Rukayya, me yasa ba za ki tausaya min bane ba? Wai biki halin da nake ciki bane?" Ya ƙarasa faɗa da wata irin murya wacce ta kusan zautar da Rukayya jin yadda ya maganar. Ga sunanta ma da ya kira full, sai ta ji kamar ya fi kowa iya kira. Ta ce cikin shagwaɓar da bata san ta yi ba, "To shikenan, ka je da masallacin ka dawo." Eh Arab yana kallon ta har lokacin ya ce, "Kin tabbata zaki faɗa? Kar fa na dawo ki ce ba haka ba." Ruki ta ce cikin ƙosawa, "Na ji, zan yi." Ya sauke numfashi sannan ya ce, "Okay, to kalle ni." Ya faɗa da wata irin murya yana kuma narke mata tare da tsira mata ido. Ta yi saurin yin ƙasa da kanta tana girgiza masa kai alamun ba za ta iya ba. "Please, please ki kalle ni." Ta kasa ɗago kanta. Tana girgiza masa kai kafin ta ce, "Ni kunya nake ji sir." Ya yi murmushi yana wani cije leɓensa kafin ya ce, "Ok, zan tafi masallaci, sai na dawo." Ya faɗa na kashe mata ido ɗaya, daga haka ya juya ya fita. Ta kife da kanta akan table ɗin gabanta, tana jin wani iri a dukkanin jikinta. Ta jima tana zaune kafin ta iya miƙewa. Ta shiga toilet ɗin face parlor ta ɗauro alwala. Bayan ta fito ta shimfiɗa dadduma, sannan ta tayar da sallah. Bayan ta idar da sallah, ta jima akan sallah tana addu'o'i. Sannan ta miƙe ta koma wurin zamanta ta ci gaba da aikinta. Gefe ɗaya kuma tana tunanin yadda za su kasance da yayya. Tana ƙara mamakin dama haka yake, tana ganin su da kamar ba zai yi ba. Har ƙarfe 3 na rana AR bai dawo ofis ɗin ba. Ta ba sai ta ci gaba da aikinta. Sai kuma ta tunanin kila idan aka yi la'asar ya dawo. Sai dai har aka yi sallar la'asar ɗin bai dawo ba. Kai, a taƙaice dai har aka yi sallah bai dawo ba. Har lokacin tashi Ruki bata ga AR ya dawo ofis ɗin ba. Sai kuma ta ji ta ɗan damu da rashin ganin nasa. Ko da ta fita daga cikin ofis ɗin ma zuwa parking lot bata ga mata sawarin ba. Take ta fara tunanin to ina ya je bai faɗa mata ba. Sai kuma ta ce, to ni a suwa da zai faɗa mu? Duk inda zai je ma sai ya faɗa mu. Haka dai ta kawo da tunanin gefe har ta shiga mota, jiki a sanye ta ƙarasa gida. Da daddare Ruki tana kwance a ɗakin ta ita kaɗai, sai ji take yi akan gado, ta ma kasa bacci ko kaɗan. Ko da ta ɗaga idanuwanta ta kalli agogon bangon da ke ɗakin, ƙarfe 10 saura na dare. Kawai sai ta ji ta damu ganin AR bai kira ta ba. Sai kuma ta ce a fili, to me zai sa mana damu kawai dan ya ce yana sona? Ta yi tsaki, sai kuma ta ci ta fara jin haushin kanta. Ita da bata ci tana son shi ba shine kuma ta fara damuwa da shi. To me hakan yake nufi? Take ta rufe bakinta da dukkan hannayenta biyu, jin abin da zuciyarta ta bata amsa da shi. Tana wannan tunanin ta ji wai tana ringing. Ai da sauri ta duba. Ɗaukan ta yi Arab ne, ganin Amir ne sa ta ja tsaki tare da kashe kiran. Sau kusan 20 yau yana kiranta kenan, idan har ba mantawa ta yi ba. Kuma da ciki babu wanda ta ɗaga. Ita damuwa ta yanzu rashin cin iya Arab da ta yi. Gashi kuma ko kaɗan ta kasa cire tunaninsa a ranta. Tana wannan tunani, wayar ta ta sake yin ringing. Ta ɗauka ta duba. Ganin AA Arab ne yasa ta sauke wani irin numfashi tare da sake murmushi da bata san ko na menene ba. Sai da ta saita kanta san ta daga kiran nasa tare da sallama, sai kuma ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren ARB amsa mata sallamarta, sannan ya ce yana yin ƙasa da murya, "Shine wato ko ki kira ni ki ji lafiya ta ko? Aikin san yau da tunda na fita ban dawo ba." Ya faɗa da wata irin murya. Ruki ta tura baki gaba. Kawai sai ta tsinci kanta da cewa, "Ni ma ai baka ce min zaka tafi wani wurin ba, bare kuma ka kira ni ka ce zaka je wani wuri." Ta faɗa a shagwabe. AARB ya murmushi. Jin an fara kishin sa ya ce, "Oh, I'm sorry my friends, ba zan sake ba." Ruki ta langwaba da kai kafin ta ce, "To ina ka je? To ai biki ce min kin haƙura ba." Ya faɗa yana kwaikwayon muryarta. Ta sauke numfashi ta ce, "Na haƙura." Ya yi murmushi ya ce, "Thank you very much," kafin ya ci gaba da cewa, "Ƙauyen Zaria muka shiga, wai wasu 'yan fashi ne suka shigo garin da rana. Shi ne fa na sami kiran gaggawa muka tafi. Ba muka da ba sai wajen ƙarfe 9." Ruki zaro ido waje ta kafin ta ce, "Ayya, sorry sir, Allah ya kiyaye gaba. Amin." Sai kuma ya ce, "O, na manta ma kin ce zaki bani amsa ta. Wani irin amsa kuma?" Ta faɗa da sigar tambaya. Ya tsuke fuska kamar tana kallon sa kafin ya ce, "Ai kin sani tunda ke kika faɗa. Please ki faɗa min." Ya faɗa da wani irin sauti. Ta rufe ido kafin ta ce, "Ba zan iya faɗa ba sir. Please ki faɗa min ko zan daina jin abin da nake damuna. Don Allah ki faɗa min, ji nake kamar yau ba zan iya rayuwa ba inda biki faɗa min ba." Ya faɗa yana jan wani irin numfashi kamar mai asma. Jin haka ya sa Ruki ta rikice ta ce, "No please sir, ka yi haƙuri, zan faɗa maka, ba za ka mutu ba." Ta faɗa cikin muryar tashin hankali. Ya gimtse dariyarsa da jinjina rashin wayo irin na Ruki ya ce cikin ƙasa da murya kamar mai ciwon gaske, "Ok, ina jin ki." Ta yi ƙasa da murya kamar ta nutse haka take ji ta ce, "Shikenan, na amince." Tana faɗar haka ta kashe waya tana sauke numfashi da ƙyar. Tana kuma jin kamar wani irin zunubi ta faɗa. Ganda kashe waya yasa ya ya murmushi, ya ƙara kiranta bata ɗaga ba. Hakan ya gane cewa kunyarsa take ji. Take ya lamshe ido yana murmushi. Har lokacin komai na Ruki burge shi yake yi. Kafin ya kai filan da yake kai wani irin wawarin kuma lokaci ɗaya yana furta, "Alhamdulillah" a fili. Sannan ya shiga toilet ya ɗaura alwala domin ya miƙa godiyarsa ga Allah. Yau da ya Ruki kin fita gurin aiki ta saboda kunya. Gani take ba za ta yi haɗa ido da yaran ba saboda abin da ya faru daren jiya. Ko da ya kira ta ma kin ɗaga wayar ta yi. Har ta ƙarshe ringing ɗinta ta gama bata ɗaga ba. Ji ta kunyar duniya ta rufe a kanta. Yau wajen ƙarfe 5:40 na yamma suna tare da Hanan, wacce ta biyo daga wajen aiki ta zo wajen Rukayya. Sakamakon kiranta da Rukinta akan tana son ganin ta. Suna zaune a tsakiyar kan gadon Ruki, Hanan ta riƙo hannun Ruki ta ce, "Ni malama kin kira ni tun da safe kin ce min na zo akwai magana da zamu yi. Kuma na zo kin yi min shiru kin ki ba da mu. Kin sa ni a gaba kina ta kallo na. Sai wani kama kama kike yi, don Allah ki faɗa min menene ko zan ji daɗi." Ta faɗa cikin ƙaguwar ta ce, wace irin magana ce Rukin ta kira ta za su yi. Ruki ta sauke numfashi. Kafin ta ƙara riƙo hannun Hanan a karo na babu adadi kamar za ta saki kuka ta ce, "Hanan, wai kin san cewa yau yana so na?"
Ta faɗa tana wani sunkuyar da kanta ƙasa kamar da ta aikata wani babban zunubi. Hanan ta ɗan waro ido waje ta ce cikin rashin fahimta, "Waye ke son naki?" Ta yi ƙasa da murya kamar wannan zai ji ta, ta ce, "Shi mana." "Amir ke nufi?" Ruki ta hare ta sannan ta girgiza mata kai alamun a'a. "To ni wallahi ban san waye kuma yake son ki ba. Bayan Amir, ko kin yi wani saurayi ne ban sani ba." Ta faɗa tana kallon Ruki. Rukin ta kalle ta, sai kuma ta kauda kanta gefe ta ce, "Yayan ki mana." "Wani yayin nawa kuma?" "Yayin ki man na kalan dangi." Hanan ta ɗan yi jin alamun tunani. Sai kuma can ta kalli Ruki da mamaki kafin ta ce, "Ruki, na nufin ki ce min yayi Ahmad ne kowa?" Ruki ta jinjina mata kai alamun haka ne. Hanan ta waro ido waje, ta washe baki tare da waro hannun Ruki ta ce, "Wai AARP ke nufi kowa? Kin sa ni ado, ki faɗa min dan Allah." Ta ƙara faɗa cikin mamaki tana kuma jijjiga hannun Ruki. Ruki ta ce, "Eh, shi." Hanan ta rasa inda za ta sa kanta dan farin ciki, tana kallon Rukin ta ce, "Ba ni labari aka yi ce na son ki. Kai, wani abu yayi min daɗi. Sai ka ce an farki?" Ta faɗa cikin ƙaguwa. Ruki ta faɗa mata. Ruki ta wani kalle ta kafin ta ce, "Ni ban sani ba. Na faɗa miki shine, kuma me kike so ki sani bayan wannan?" Hanan ta rasa ina za ta sa kanta, sai ka ce ita ce aka ce ana so ɗin. Sai kuma ta ce, "Ke, wallahi abin ne da mamaki. Ashe wannan zaman da kuke yi waje ɗaya, ashe soyayya kuke yi shine kuka rufe ni a duhu?" Ta faɗa tana murmushi. Ruki ta hare ta kafin ta ce, "Sai da abin da ya fi soyayya ba soyayya ba. Ko an faɗa miki ni haka nake?" Ta faɗa tana ture hannun Hanan daga jikinta. Hanan ta ce, "Ke, wallahi dole ne mamaki. Dan ni da wannan zaman da kuke yi, ba mai taɓa yadda wai ya Ahmad zai ce yana son ki. Kai, amma na ji daɗi wallahi sosai." Sai kuma ta gyara zama kafin ta ce, "Ke, faɗa min ya aka yi hakan ta faru." Ta faɗa tana murmushi. Ruki ta buɗe ido ta ce, "Kamar ya na faɗa miki ya aka yi? Wai ba gashi na faɗa miki ba?" Ta faɗa kamar za ta yi dariya saboda yadda Hanan ta wani rikice lokaci ɗaya. Hanan ta ce, "Ke, ba haka nake nufi ba. Ina nufin da ya ce yana son naki, ke kuma me kika ce masa?" Ta faɗa tana jiran amsa da Rukin za ta bata. "Me kuwa na ce masa? Ni ban ce masa komai ba." Sai kuma ta riƙo hannun Hanan ta ce, "Jiya ne ma da ya takura min da cewa na bashi amsa. Shine kawai na ce masa na amince. Wallahi ni Hanan ban san ma na faɗa haka ba." Ta ƙarasa faɗa kamar za ta yi kuka. Hanan ta harare ta kafin ta ture hannunta da ta riƙe ta ce, "Amma wallahi ban taɓa ganin sokuwa irin ki ba. Yanzu a wannan zamanin wace mace ce za ta sami irin AAR ya ce yana son ta, amma ta ki amincewa lokaci ɗaya idan ba ke ba? Tab, amma wallahi kin bani mamaki Ruki. Na ke da bakinki kike faɗa min cewa Fina ta ji har ofis ɗinsa ranar, kuma ke ma kin tabbatar da abin da ya kai ta. To tunda ke ba kya son shi, kin ga kin huta. Si Fina kuwa ita da Dr. Fatima sun samu miji. Domin wallahi kina nan zaune za su dinga zuwa ofis ɗin nasu suna samun sa. Kuma wallahi tun baya ba su attention har zai fara kula su, tunda ke ba kya son shi." Ta faɗa tana hararar Rukin. Ruki ta ce cikin damuwa, "Kai Hanan, wani irin fata ne wannan? Ni wallahi kunya nake ji." Ta faɗa tana tura baki gaba. Hanan ta buɗe baki da mamaki ta ce, "Kunya kuma? Su kunya manya." Sai kuma ta koma serious ta ce, "Kin ga Ruki, wallahi idan ma za ki nutsu, ki nutsu tun wuri. Ki san inda yake yi miki ciwo. Dama ce fa Allah ya baki. Saboda haka kar ki kuskura ki bar wannan damar taki ta kubce miki. Wallahi ko ni ce na sami mai sona yake sona, ni ma nake son shi, wallahi aure na zan yi. Saboda haka wallahi ki riƙe a hannu bibbiyu, don wannan mijin aure ne kika samu." Ruki ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, zan yi trying insha Allah." Hanan ta buɗe ido tana kallon Ruki ta ce, "Oh, trying ma zaki yi?" Ta mayari ce fuska kafin ta ce, "To zan yi duk abin da kika ce." Ta harare ta kafin ta ce, "Kar maki, ni da na faɗa miki." Daga haka ta miƙe, ganin ƙarfe 6:30 ta gota mata ce, "Ke tafiya zan yi." Rukin ta miƙe ta ɗauki mayafin a bayarta ta ɗaura a saman kanta. Sannan ta bi bayan Hanan wacce ta kai bakin ƙofar ɗakin. Suna sauka ƙasa suka tarar da mama ta fito daga cikin kicin. Hanan ta ɗari suna ta ce, "Mama, na tafi." Mama tana murmushi ta ce, "To Hanan, mun gode sosai. Ki gaida Hajiya Karima. Za ta ji insha Allah." Daga haka suka fita daga cikin falon gaba ɗaya. Hanan tana zaune cikin mota tana kallon Ruki ta ce, "Ina fatan da kin ji me na faɗa miki ko? Sau kuma idan ya kira kake tsaya ku yi hira." Ta faɗa in a serious note. Ruki tana murmushi ta ce, "To mama Hanan, zan yi. Da muke ɗin sai in ce miki mama. Suka ce wata aiki kike mu wannan kashe din?" Hanan ta yi mata murmushi kafin ta ce, "Allah sai ya ƙawata. Don Allah ki bashi dama ku more soyayyar ku. Gashi kuma kun dace da juna. Ni ma ki taya ni da addu'a Allah ya kama miji na gari sun. Mu yi auren mu lokaci ɗaya." Ta ƙarasa faɗa kamar za ta yi kuka. Ruki sai da ta saki dariya da bata shirya ba. Ta da kika faɗa Hanan kafin ta ce, "Wai ki haka kike da son aure ban sani ba?" Ta faɗa da sigar tsokana. Hanan ta harare ta kafin ta ce, "Dole ki ce min haka tunda ke kin sami mijin aure. Ruki, kar ki manta fa shekara ta 25 fa, ai dole in so aure." Ruki ta rufe mata murfin mota tana cewa, "Sannu da ta isa aure, Allah ya kawo na garin." Ta faɗa tana murmushi. Hanan ta yi murmushi.
Ta tayar da motar tare da yin reverse ta bar ƙofar gidan. Ruki ita ma cikin gida ta nufa tana murmushi. Da daddare, Ruki tana kan gado a kwance, ta yi lamo da ita akan gadon. Waya ce kara a kunnenta. Wadda waya ce suke da AR da na je na cewa cikin deep voice ɗinsa. Me yasa yau biki shiga office ba?" Ya faɗa da wannan muryar tasa wacce take kashewa Ruki jiki. Ruki ta rufe ido kamar yana gabanta, ta ce cikin shagwaba, "Ni sa kunyar ka nake ji, kuma ni ba zan iya zuwa mu haɗu ba, shi yasa yau ban zo ba." Ta faɗa tana wani tura baki gaba. AAR biyar mishi idan sa kafin ya buɗe lokaci ɗaya ya ce, "Amma ki sakin yi laifi ko? Ai bai kamata ki zuwa ba. Dan da kin ga office ɗin ke, shi yasa kika zaman ki ko? Da a ce office ɗin ku kike, ai da ba za mu ki zuwa ba." Ta yi shiru tana sauraron sa. Ya sauke numfashi kafin ya ce, "Alright, ki amsa min tambaya ta. To me yasa ma kike jin kunyata bayan ni bana jin taki?" Ta rufe ido take magana. AAR ya ce aka salanci, "Ni ba na son wannan shirin naki, please ki ce wani abu." Ta cikin ƙasa da murya, "Kai ai namiji ne, ni kuma mace ce." ARB ya ce, "Oh really? Su kuma maza aka faɗa miki ba su da kunya ne? To ai ba kamar mu mata ba." Ya jinjina kai kafin ya ce, "Well, ni kenan ban da kunya da na fito na ce ina son ki ko? Ni ban ce haka ba. To me idan ba haka ba? Wallahi sani da kunya ka nake ji. Wait, ni baki daina ce min saɗin nan." Ruki ta ce a shagwabe, "To me zan ce?" Ya kasa da murya kafin ya ce, "Ni baki ji na sauya miki suna ba ne ba? Ki ma sai ki sauya mu." Ta yi murmushi kafin ta ce, "Ni ban san wani suna zan faɗa maka ba. Shi kenan, tunda ni ba kya suna." Ta yi shiru ba ta yi magana ba. "Hello, kin yi shiru. Hakan ya nuna min kenan ba kya son na da gaske ko? Shi kenan, good night, tunda ba kya son Ahmad." Ya faɗa yana narke mata. Ta yi saurin cewa, "No please, ni ban ce haka ba." "Eh mana, gashi kin kasa canza min suna, sannan kuma baki ce kina sona ba." Ya faɗa da sigar tausayi. Take jikin Ruki ya sanyi, ta ce, "No please, ni ban ce haka ba." "Eh mana, gashi kin faɗa." "No please, ka bar cewa haka. Idan ba kya son na dinga faɗa, to ki yi abin da na ce." Ta yi shiru tana sauraron shi. "I'm waiting." Ta rufe ido sannan ta ce cikin ƙasa da murya kamar mai raɗa, "I love you." AAR ya saki ajiyar zuciya sannan wani irin murmushi ya ce, "I love you too." Ita da ya Ruki, ji ta kamar ta nutse a wurin dan kunya. AAR ya ce, "Kin san me?" Bai jira cewa ta bai ce, "Yau gaba ɗaya da baki zo ofis ba, baki ga halin da na shiga ba. Domin ji ne kamar ne tsuntsu na zo gidan nan na same ki." Ita da ya Ruki tana rufe da idon ta har a lokacin. "Please, kar ki ƙara nesa da ni don ba zan iya ɗauka ba, kin ji?" Ta jinjina kai kamar yana kallon ta. Ya gyara murya sannan ya ce, "Rukayya." Ta yi shiru tana jin kamar shi kaɗai ya faɗar sunanta. "Ki amsa min please." Ta ce, "Mm," a ƙasan maƙoshi. "Rukayya, ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Ina roƙon Allah ya mallaka miki a matsayin matata." Ita dai ta yi shiru tana sauraron shi tare da yin murmushi a hankali. Tana jin ita kam ta yi sa'ar samun yara a matsayin mijin aure. Saboda yadda ya gama mamaye mata dukan zuciyarta a cikin ƙanƙanin lokaci. Don ba taɓa tunanin za ta ba shi wuri na musamman ba a cikin zuciyarta. Ya ci gaba ya ce, "Yanzu kuma sai ki bani dama na taho gidanku a nema mun auren ki ko?" Ya faɗa in serious. Ruki ta ce cikin dauriya, "Tun daga yanzu? Ko so kike yi na bari samarin ki su riga ni?" Ya faɗa da sigar tsokana. Ta ɓata tare da turo baki gaba ta ce, "Ni dai ka daina faɗa min haka, kuma su waye samarin nawa?" Eh, Arabi ya murmushi sannan ya ce, "Ba sai na faɗa ba. Ni fa ko sunansa na ji bana tunanin zan iya bacci a yanzu dai." Ta yi murmushin jin abin da ya ce kafin ta ce, "Me yasa?" "Saboda ba zan yi haɗa ki da wani ba. Saboda yadda nake kishin ki. Dan baki san idan na ga kina waya da wani ba yadda nake ji a raina. Bai kuma in ganki tare da Mukutar a ranar kwana nake ina jin bakin cikin hakan. Idan na ci zallan safo miki abubuwan da nake feeling a kanki, sai mu kwana ba mu kai ko rabi ba." Sai kuma ya ce, Rukayya kenan. Baki san yadda nake ƙaunar ki ba ne ba a raina, shi yasa. Tun a ranar farko da na fara ɗora idona a kanki, to a ranar na fara ƙaunar ki, kuma na ji duk duniya babu wata mace da nake so irin ki." Ta yi murmushi tana sauraron sa, tana jin ita ma san shi na ƙara ƙaruwa a cikin dukkan sassan jikinta. "Bayan zan fayyace miki komai ba, akwai lokaci wanda na ware shi na musamman a rayuwata." "Me yasa ba za ka faɗa min yanzu ba?" Ya yi murmushi ya ce, "Kina so na faɗa miki yanzu?" Ta yi saurin gyaɗa masa kai kafin ta ce, "Eh." Ya yi murmushi ya ce, "Ki bari, ba yanzu ba, akwai lokacin da na tanada mana na musamman." Ta sauke numfashi ta ce, "Allah ya kai mu. Amin." Ita da ya Ruki ta murmushi kawai. Sun jima suna hira, wanda sai da ya tabbatar da Ruki ta saki jikinta da shi, tana kuma amsa duka saƙon da yake son isar mata, yana ratsa ta sannan ya ƙyale ta. Bayan ya gama faɗa abin da zai faɗa mata ya ce, "Oya, kiss me." Ya faɗa da wata irin murya. Ta rufe bakinta kafin ta ankara ta ji ya saka mata wani hot kiss a kunnenta. Wanda sai da ta ja numfashi sannan ta saurin kashe waya tana murmushi ta kaɗai. Bayan Ruki ta sauke waya, har kawai ta tsinci kanta da shiga wani irin yanayi da addu'a Allah ya barta da yayi Arab. Kafin ta tashi ta shiga toilet ta fito.
Sannan ta kwanta akan gadon tana addu'ar bacci. A haka dai jama'a, Zaliha ta fara laulayi. Laulayi ma kuwa irin mai wahalan nan. Baba Asabe ba ta magana ko kaɗan, sai dai hantara da zagi kala-kala. Da mun kullum sai ta tsine wa cikin Zaliha da uban cikin ya fa ƙirga. Tana nan dai tana shirin yadda za ta zubar da cikin nan. Yanzu haka ba ta nan, ta fita unguwa, babu wanda ya san inda ta tafi. Dan Malam Awale yana sa ƙafa ya bar gidan, ita ma ta bi bayansa. Lawisa da Mardiya suna tsakar gida suna fama da yaransu. Zaliha tana cikin ɗakin Baba Asabe tun washe ran da aka yi wannan abun. Ta so ta kira Alhaji Tanko ta faɗa masa da take ciki. To bata samu dama ba sai yanzu. Ganin ita kaɗai ce a ɗakin yasa ta ɗauko wayarta ta lalubo lambar Alhaji Tanko. Ta danna masa kira. Jin ta fara ringing yasa ta sauke ajiyar zuciya tana addu'ar Allah ya sa ya ɗaga. Babu jimawa kuwa ta ji ya ɗaga kiran nata. "Baby, ya ne? Kwana 2 idan na kira wayarki bana samun, fatan lafiya?" Ya faɗa cikin damuwa. Zaliha ta rufe bakinta da hannu ɗaya. Ta saki kukan da take riƙewa. Alhaji Tanko ya ce cikin tashin hankali, "Lafiya baby, me ya faru?" Ya faɗa cikin damuwa. Sai da ta yi kukanta mai isarta, sannan ta tsagaita ta ce, "Alhaji, ba ni da lafiya. Da aka yi ni asibiti aka ce ciki ne da ni." Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Ko Alhaji Tanko zai karɓi wannan ciki? Lallai fa akwai wata dambarwa a gaba. Suruki da yayi Arab. An fara lula duniyar masoya. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaba.